Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Cikakkiyar Mace na Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya zan karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labarai a kan lokaci. Kubura, Kubura, wai ni shin Kubura ba ta gidan nan ne nake ta faman kiran ki kina ji na? Kai Kakus, wallahi Allah kin cika kira, kamar wata tsohuwar makauniya. Kubura ta faɗa daga cikin ɗakin tana mai turo ɗan ƙaramin bakinta. Tashi ta yi har ta kai ƙofa ta dawo tare da ɓoye ɗan kuɗin hannunta da take ƙirgawa. Sannan ta fito falo. To Hajiya Kaka, gani na zo, me zan yi miki? Dattijuwar ta ɗaga ido tana mai duban Kubura wadda ta haɗe fuska. Kama baki tai tana mai faɗin, "O ni abu, yanzu Kubura akan kiran da nake miki ne shine kike ta faman ɓata fuska? Wanda na san babu abin da kike tsinanawa a cikin ɗakin in banda lissafin ƙarya. Ƙarya fa kika ce," Kubura ta katse Kaka ba tare da ta ƙarasa maganarta ba. Yanzu lissafin kuɗaɗen sirrin nawa yanzu lissafin kuɗaɗen sarin nawa ne? Hajiya Kaka zaki ce ƙarya? Lallai Hajiya Kaka kina son na dakatar da duk wata hidimar da nake yi a gidan nan. In ba don abinki ba Kakus, so kike yi na ɗauki kuɗi na kai ma masu abincin kaji ban ƙirga ba, salon na ba su yayi yawa? Sororo Kakus ta yi tana kallon Kubura. Yanzu Kubura 3,000 ne kike ta wannan ƙirgawa kusan rabin awa kina abu ɗaya? Kakus kenan. Ke fa ba za ki gane ba. Tunda yake ba ke kike sayan komai ba, ai ba za ki san yaya duniyar take ciki ba. Shin kin san kuwa nawa ne kuɗin mudun shinkafa yanzu? To Kakus, gara ki farka daga nan nauyin baccin da kike yi. Dan yanzu watan tattali ne ya kama, dan ni na ga amfanin ƙirgawar da na yi. Gashi da na sake ƙirgawa na samu ₦5 ya hau kan kuɗin. To ni dai abin da zan gaya miki, don Allah kaka, in kin ga ina lissafi ki ringa bari na ina gamawa, kar ki ruɗa ni. Yanzu ma ki gaya min kiran me kike min, dan na bar kuɗina a fili, gara na je na adana shi. Tsaki Kakus tai. In kin gama fitsarar sai ki fita ki ba su ƙwai. In kuma sun gaji da jiran ki sun tafi, to kin yi ma kanki, don muryar Isiya mai shago na ji. Kubura bata jira kaka ta ƙarasa ba ta fita tana mai cewa, a gaskiya kaka ki bar haka wallahi. Yanzu daman arziki ne ya zo min har gida fi sabilillahi, amma sai ki riƙe ni da maganar da ba zai amfane ni da komai ba. Tana fitowa tsakar gidan ya yi daidai da sake sallamar Isiya mai shago. Wa alaikum salam, ɗan jira ni gani nan zuwa, cewar Kubura, sannan ta juya cikin ɗakinsu ta ɗauko hijab ɗinta da ya sha guga, sannan ta feshe shi da turare ta fito, ta nufi ƙofar gidansu. Isiya ne mai shago yana ganin ta ya washe baki, don tsakaninsa da Allah shi ƙaunar Kubura yake. Allah ya taimaki Hajiya Kubura ƙamshin duniya. Kina tafe ƙamshi na binki. Kubura ta ɗan murmusa tana basarwa, don a rayuwa tana son ƙamshi, tana kuma son in ta sa ta taho guri a san lallai ta ci sunanta Kubura ƙamshi. Isiya, kiret nawa zan baka? Ƙamshi ta faɗa tana mai duban Isiya. Uku ma yayi, ayya amma fa Isiya sai dai na baka 2.5, dan bai cika ukun da kake so ba, sai dai zuwa anjima idan kajina sun yi ƙwai ɗin sai na turo maka da shi. Cewar Kubura. A'a haba, ai wannan ba matsala ba ne. Zan iya zuwa ma da kaina na karɓa, ba sai kin aiko ba ƙamshin duniya. To, amma fa yanzu Isiya kuɗin ya ƙaru ya koma 950 point, don masu abincin sun ƙara kuɗi. Ikon Allah, to Allah ya sa mu dace. A kawo min haka, ai ko 1000 kika ce zan siya, Allah dai ya ƙaro yawan ƙamshi. Amin ta furta tare da shiga gida domin kawo masa ƙwai. Aikin banza, haka dai za a ƙare a bula turare babu mashinshini, cewar Inna ta bawa. Ke kuma da Inna Saratu ta tambaya. Da wa kika ga maganata ta yi kama, in ba waccan mai kama da karar raken ba, mai suna Takanɗa? Ke dai bari kawai Tabawa. Samun waje ta yi, shi ya sa ba ta ganin kowa da mutunci ita mai kuɗi. A sannu zan yi maganinta kuma haka za ta ta zama ita da sana'ar, ba dai ta yi gaba ba. Fitsararriya kawai, Inna Tabawa ta faɗa tare da wurga ma Kubura harara wadda bata san ma suna yi ba, don hankalinta ya yi nisa a jera ƙwai ɗinta, sai nishaɗinta take yi, don ita in ka ga tana nishaɗi to an zo sayen kayan sana'arta ne, don sam ba ta da lokacin su Inna Saratu. Takan ce ba su da abin yi ne shi ya sa suke wahalar da kansu a tunanin wani. Yau take Juma'atu babbar rana, Baba Mai Zuma yana gida, don baya fita ko'ina ranar, kowa na gidanmu yana sashinsa yana hidimominsa. Ranar ya faɗo a girkin Inna Saratu, don haka ta fito ta kira yaronta na uku ta ce, "Je ka gurin waccan 'yar gadarar ka karɓo min ƙwai rabin kiret." Da murnarsa ya zo don ya san yau za su ɗan maida yawu. Ya zo sashin Hajiya Kaka don ni a gurinta nake da zama tun rasuwar mahaifiyata. "Adda Kubura, wai in ji innata ki ba ta ƙwai rabin kiret, in Baba ya tashi za ta karɓa miki kuɗinki." Kai Rabe, kul ka ƙarasa wannan batun mara ɓullewa, don ba a ba da ƙwai bashi, da ma ka ce na ba ta bashin humra da sai na yi shahadar ƙuda na ba ta, shi ma don na san in ta sa ubana zai ji ƙanshin ne, amma batun na ba da ƙwai sam bai taso ba. Za ka iya tafiya ka yi hidimar gabanka, ni ma ka ga aiki nake yi. Na juya na ci gaba da zuba ruwa a robobin kaji, zan shigar musu da shi ɗakinsu. Tunda Inna Saratu ta hango Rabe babu ƙwai kuma ta ga yanayin fuskarsa ta san yau ma Kubura ta yi halin. Rabe ya ƙaraso gun uwar yana mai cewa, "Ni wallahi inna ki daina tura ni gurin Adda Kubura, sam lamarinta babu sanayya." Ya kwashe kaf yanda muka yi da shi ya gaya mata. Bata ce komai ba ta juya ciki domin ta tada mai gidan, don yau ta sa ma ranta sai ta ci ƙwai, in na hana ta don ganin ubanta baya gida. Ai yau uban na gida dole ya fito ya je shi da kansa ya karɓo mini. Malam, malam. Miƙa Baba Mai Zuma ya yi tare da yin salati ya buɗe idonsa yana duban Inna Saratu cikin takaicin irin wannan rashin hankalin nata. Yana barci mai daɗi ta katse masa. Maimakon da za ta tashe shin ta masa na 'yan gayu mana. A ƙufule ya dube ta. "Yanzu fi sabilillah Saratu sai yaushe za ki waye ne? Wai a ce ina mijinki ki dubi yanda kike tashi na a barci kamar wanda kike tashin kwarto." Ah, kai ka ji min malam. Yo to in ban tashe ka haka ba yaya kake son na maka? Kai kullum ka ce mutum bai iya tashin ka a barci ba. Ta ja tsaki, daman ai baki iyan ba. Ke ko kunya baki ji kullum ki zo kina cewa malam malam. To Allah ya sa malum malum ne ba malam ba. Mata yanda aka santa da lallashin miji aka santa in zaki tashi barci zuwa kusa da shi zaki ki ringa shafa ni kina mammanna min kiss a goshi ko a kan bakina, amma matan yanzu sai ka ce matan zamanin da. Ya ja tsaki, to wai ma tsaya, da kika tashe ni a barcin me zan miki? Yana mai kallon Inna Saratu da ta saki baki tana mai duban shi. Cikin ɓacin rai da halin mijin nata wanda shi kullum mai da kansa yaro yake yi. Yo dole ta ce yaro, shi kullum so yake a ringa shafa shi sai ka ce mage. Tsaki ta ja, ƙaramin tsaki ta ja a ranta. Ni dai duk ba wannan ba ne a gabana, in za ka tashi ka je ka ma fitsararriyar 'yarka magana ta bani ƙwai ka mata, don ba zan lamunci rashin kunyarta ba. Wace 'yar tawa kike magana ban gane ba? Waye kuwa ka ga zai min rashin mutunci ba tare da ya yi shakka ba in ba Kubura ba, ita da ta samu goyon baya. Fuska a haɗe ya ce, me ya haɗa ki ke kuma da ita da farar safiyar nan? Ni kuma malam me zai haɗa ni da ita?
Ka san a kullum nakan guje ma shiga harkarta saboda gudun rashin kunyarta. Shi ya sa in ba ta kama ba bana shiga damuwarta. Yanzu ma na ba ma Rabe kuɗi na ce ya je gurinta ya siyo min ƙwai domin in samu in soya kafin ka tashi daga barci, don ba na son ka tashi ban gama ba. Sannan ga Hajiya Kaka, bai kamata a ce abin kari yana kaiwa rana ba ta karya ba. Amma buɗar bakin yarinyar nan sai ta ce ita sam ba za ta bayar ba. Duk salon mu karya mata jari ta dawo kamar yaranmu sai an ba su su samu. Shiru Baba Mai Zuma ya sannan ya sauko daga kan gadon ya nufi sashin mahaifiyar tashi. Da jin sallamarsa Hajiya Kaka ta ce, "Yau kuma Ma'azu ne nake ji haka da sassafe?" Assalamu alaikum, ya sake sallamar tare da shiga cikin falon. Yana mai zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Hajiya, barka da safiya. Barka dai Ma'azu. Wane ne Allah ya masa cikawa da farar safiyar nan? Daga gani ma mutuwar keso yayi aka kai shi ɗazu. Mutuwa kuma Hajiya? To in ba mutuwa ba ina ka fito da farar safiya haka? Na ga baka saba shigowa nan da sanyin safiya ba ne. Baba Mai Zuma ya duƙar da kai yana mai sake gaishe da Hajiya Kaka. An tashi lafiya Hajiya, ya ruwa da gajiyar ayyuka? Alhamdulillah, ayyuka kam wannan sai dai a tambayi 'yar albarka. Tana mai nuna ni lokacin da na fito daga kicin da yake cikin falon Inna ɗauke da babban tire a hannuna wanda na sanya flas ɗin ruwan tea, gefe kuma plate ne da na soya dankali. Gefensa ƙwai ne soyayye. Na ƙaraso a natse na ajiye a gaban babanmu. Barka da safiya Alhajinmu, an tashi lafiya? Lafiya lau Kubra, yaya hidiman kaji? Ai ba kaji kaɗai take hidima ba, har da tsohuwarka take hidimtawa, cewar Hajiya Kaka. Na yi murmushi na ce, Alhaji, ga abin karyawa babu yawa. Ina mai tsiyaya masa tea a kwaf tare da miƙa masa, ya karɓa ya ajiye a kan tebur ɗin da yake gabansa wanda na ɗaura plate ɗin chips da ƙwai a kai. Ya duban cikin nutsuwa ya ce, Hajiya Kubra mai kaji da ƙwai, wato daɗinku kawai kuke ji ke da Hajiyarki. Murmushi na ina mai sunkuyar da kai don na san zolayata Alhajinmu yake yi. To amma me ya haɗa ki da innar taku? Na ɗago kaina da alamar mamaki na ce, me kuma? Ni kuma Alhaji? Akwai wata bayan ke da kike gabana? Shi ma ya min tambayar kai, amma Saratu dai ta gyara halinta. Menene abin juya magana in ba son shiga tsakanin 'ya da ubanta ba? Ina dalili? To bari in mayar maka da yanda aka yi tunda abin da ta turo ka ka ji kenan. In ya so daga baya ka rufe ta da duka. In na ce cewa ta yi a bata bashin ƙwai, in ta samu kuɗi za ta biya daga baya. Da ke ita ƙamshi 'yar albarka ne, ta ce wa Rabi'u Rabe, Rabe, ka ga wannan ƙwai duk da masu shi, na riga da na karɓi kuɗinsu a kan zan tura musu, hakan ma ban gama tarawa ba saboda kaji ba su da yawa, guda 20 ne. Ka ga ba zai yiwu na siyar ba bayan na karɓi kuɗin mutane. Ko za ka je mata shagon Isiya mai shago ko za ka sama mata? Ina zaune a gefe suka yi haka. Oh, ka ji tsohuwa da tsari. Shi kuma da ya je ya gaya ma uwarsa ƙarya da gaskiya don aikinsu kenan zaman gulma. Alhaji Baba Mai Zuma ya gyaɗa kai kawai yana mamakin hali irin na Saratu. Zama ya suka ci gaba da hirarsu har ya kammala karyawa. Sannan ya miƙe ya shiga toilet ɗin da yake jikin falon ya wanke hannunsa. Ya fito yana mai duban mahaifiyar tashi. Hajiya, me nake gani a cikin bayan gidanki haka kamar abin tafasa ruwa na zamani? Water heater, in ji Alhaji Baba Mai Zuma. Ai kuwa ba kama ba ne, shi ɗin ne. Ai ni babu abin da zan ce ma wannan jika tawa sai dai na ce Allah ya ƙara tsare min ita ga mugun baki da duk wani abin ƙi. Allah ya ma rayuwarta albarka. Ƙamshi ai ni ta zo min da ƙamshin alkhairi. Dubi falona, dubi jikina yanda na dawo, kullum bakina a cin mai daɗi, mai maiƙo.
Ni kam da ma zan gaya maka ka yi ma matanka bayani daga yau na sauke musu kwanona a gidanka, sai dai in sun yi abin daɗi sai su kawo min. Don ƙamshi ta min komai, ni dai babu abin da zan ce sai dai alhamdulillah. Duk 'ya'yanka babu wanda ya yi koyin halin ƙwazonka kamar ta. Amin Hajiya, cewar Alhaji. Kakus ta dubi ɗanta wanda yake mai sake gyara zama a kan kujera. Na ce Hajiya tunda na ga kajin sun karɓe ta zan ba ta wasu kuɗin sai ta ƙara kaji yanda kasuwar zai ɗan daɗa bunƙasa. Tunda ɗakin da kajin suke ciki na ga yana da girma kuma na ga tana kula da kasuwancinta babu shiririta a ciki. In kai hakan ma ka kyauta, Allah ya maka albarka ya ƙara ɗaukaka. Amma wani hanzari ba gudu ba, ni dai ba zan ce komai ba, ba zan ma 'yar albarka shishshigi ba. Gara ka ji daga bakinta don ba ta cika son karɓar kuɗin mutane tana haɗawa da na kasuwancinta ba. Ka ji wani batu a gun tsohuwar nan, sai ka ce kuɗin ruwa. Kina ina jikar Hajiya, ki fito mahaifinki na son magana da ke. Fitowa na yi na durƙusa, Baba gani. Gyaran murya ya sannan ya ce, Kubura, tun da na ga kiwon ya karɓe ki to ina so zan ƙara miki wasu 'yan kuɗi ki ƙara kajin don abin ya ɗan daɗa faɗaɗa sai ki fi jin daɗi a kira ki da Hajiya Kubura ƙamshi mai kaji da ƙwai. Dariya na yi, Alhaji na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi ya ji ƙan mahaifa, amma Kubura Allah amin Kubura, Allah ya muku albarka, ni ma ai gashi ƙarfi da yaji kin mallaka min Alhaji. Gashi har kasuwa sunan ya bi ni, cewar Baba Mai Zuma. Ba gani ba ni ko Kano ban taɓa zuwa ba, amma ƙamshina ta sa min suna Hajiya Kaka. Gashi suna ya bi ni har mutuwa. Allah dai ya sa yanda kika sa min suna Hajiyar nan Allah ya sa ki biya min kujerar Makka na je na sauke farali. Ina murmushi na ce amin Hajiyata. Na miƙe na koma ɗaki don na ƙarasa shiryawa. Hajiya Kaka ne ta dubi ɗan nata, to tunda Allah ya sa 'yar Hajiya ta amsa za ta karɓi kuɗinka, to fa dole sai an ƙaro mata ma'aikata don aiki zai mata yawa. Inda ma za ka yarda da ka tura Rabe ya je neman aiki a nan gidan gonar 'yar Hajiya ko za a dace. Ka ga ya huta da wannan yawon tazubar da yake yi a gari. Murmusawa Alhaji yayi yana mai jinjina yadda Hajiya da jikanta suka ɗaukaki wannan sana'ar. Kwata-kwata kaji guda 20 ne har ake kiransa da gidan gona. Ya nisa ya ce to babu damuwa zan turo mata shi ko za a dace ya samu gurbin aikin a gurinta. Sun ɗan jima suna tattaunawa kafin ya fita. Inna Saratu ta cika ta yi fam, kallon sheƙeƙe take yi ma Baba Mai Zuma. Yanzu malam fi sabilillahi tuntuni nake zaune ina jiran ka amma sai yanzu ka zo kuma babu ƙwai ɗin. Shin ko kai ma ta fi ƙarfinka ne? To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.